Assalamu alaikum. Barkanmu da sake sararku a wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a ɗaukar mu mai dogon zango ta Alhijama, wato ƙaho da yaren Hausa, a tashar tamu ta Alhaji Kore TV. A yau za mu bayyana muku gurare da suka inganta a sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda ya inganta manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho. Daga cikin guraren da suka inganta cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho, kamar yadda yanzu a cikin Sahih Bukhari, hadisi wanda Abdullahi dan Abbas ya rawaito cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho a kansa alhali yana cikin harama ta aikin haji. Da wannan muke tabbatar da cewa yin ƙaho a lokacin yin aikin haji ko a cikin harama ta aikin haji baya bata aikin haji. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho a al-akhdain, su ne kumatinsa. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho a ƙeyarsa da saman gwiwarsa, wato cinya. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin gurare da suka inganta cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho. Akwai sauran gurare da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho, akwai waɗansu kuma wanda tajirba ta bayyana cewa ana yin ƙaho ana samun waraka, kamar baya, kai da sauran gurare da ya kamata buƙatar ƙaho taso a yi. Da haka muka muku wannan ƙarshen ɗauka tamu daga Alhaji Kore Islamic Medicine. Wassalamu alaikum.